Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Don haka ga shi Alhaji Manir ɗan Galadima, saƙon da ka aiko da shi, wannan yaro da shaƙen Mai Takwasara yanzu ya koma shagon bata jemi ba, ya koma ɓangaren kudu, kuma za mu ba shi wanda ya kaddamar da wannan abu ya isar da aikinsa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ina fatan kowa kyakkyawan zato da fata alheri. Wannan yaro wanda ake kira a da Shagon Mai Takwasara yanzu ya koma garkuwan Shagon Bata Jemu ba. Daga yau ya koma.
Barakatu masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. To kamar yadda kuka sani dai, muna nan a gidan damben Open Theater da ke Katsina. Ga mu kuma da tare da babban bako Alhaji Manir Galadima dan Galadima da sabon sainin din da yi daga Gurmaɗa zuwa kudu. Muna so mu ji daga bakin shi. Alhaji, bismillah.
To, kamar da ya bada bayani, ya riga ya gabatar da ni ga suna. Sai dai kawai abin da bai ce ba, ya ce ciyaman na Kudawa ga baki ɗaya na jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Wannan sanin da muka yi, Allah ya tabbatar mana da alheri, abu ne muka fara yin shi cikin amana kuma muka ida shi cikin amana.
To alhamdulillah.
Wannan yaro da ake ganin mu da shi, wanda da sunan shi Shaƙi na Mai Takwasara. Kamar yadda ta kasance yau kowa ya gani a saman stage, ya anshi loudspeaker, ya amince zai koma kudu. Bayan nan kuma an kira ni in tabbatar da haka saboda bayanin da muka yi wanda kowa bai sani ba.
Gaskiya ne.
Wannan abu ya kama kamar ɗaurin aure ne. Ka san saurayi da budurwa suna iya nema su ta nema. Ranar da aka zo ɗaurin aure, na asiri ya tonu, kowa ya san ga yanayi.
Wannan gaskiya ne.
To yau dubu ta cika. Shaƙen Mai Takwasara ya koma garkuwan bata jemu ba.
To alhamdulillah.
Kuma mun yi wani abu ne wanda cikin aminci da amana.
Gaskiya ne.
Ba magana kuɗi ba ce, magana ce ta yarda. Domin tun fil azal shi wannan yaron dama namu ne.
Gaskiya ne.
Ba shi da aminai duka sai Kudawa. Duk inda zaka gan shi, hatta ɗakin ma da yake duk Kudawa suke. Saboda haka zaka ga biyu, zaka ga bahagon biyu, duk suna tare. To saboda haka kaga akwai amana. Sannan kuma a ƙa'ida yaron nan ɗan Kaduna ne.
Gaskiya ne.
Ka san ko duk yadda ɗan Kaduna yake, zai wuya ka je yayi arewa. Dole ne sai dai kudu. Ba abin da ya shahe shi da Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
To yanzu ya dawo gida. Kuma mun ba shi amana kuma ya amince ya anshi wannan amana.
Alhamdulillah. To Alhaji, kamar da yadda dai duk da dai ba su kai ka bayyana ba, shin dama kun yi ciniki ne a can wurin koko?
To ai ita amana guda ɗaya ce, kuma kyan kyauta tukwici.
Gaskiya ne.
Duk abin da zamu ba shi ko miliyan 1000 ne ba mu saye shi ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma akwai amana. Mun ba shi tukwici, wanda tukwicin nan na gaya ma al'umma ba za mu bayyana ba.
To alhamdulillah.
Domin mu ba muna son ba ne mu nuna mu duniya muna da kuɗi. Abin da muke so karamci da amana.
Alhamdulillah.
Kuma ya nuna mana da karamci da amana. Wannan tukwici da muka yi mashi, wannan tsakanin mu da shi ne. Ni dai ba zan gaya wa mutane ba ga yadda muka yi. Domin ban son duniya ta sani. Amma ko gobe a shirye muke daga Gurmaɗa zuwa arewa. Akwai sanin da za mu kare domin mai girma Alhaji Tanko, daraktan makida, ya ba mu go ahead, akwai kuɗi sama da naira miliyan 2 wanda aka aje za mu yi sanin ɗin 'yan wasa.
Gaskiya ne.
Menene sanin ɗin 'yan wasa? Ai ba sayan su za mu yi ba. Amana ce, za mu biya tukwici.
Tabbas.
To kuma tukwicin nan dan mu gode, mu nuna musu cewa sun shigo babban gida.
Gaskiya ne.
Kaji.
Alhaji, kamar yadda kai magana sayanin koko in ce sayayya. Shin ita wannan sayayyar da aka kirkiro da ita, shin akwai hanyoyin da ya kamata a ce an rinƙa bi domin ƙara ɗauka ta koko diya ya kamata?
Kwarai da gaske. Ai ka san dambe yanzu ya koma sana'a. Ba gado ba ne.
Gaskiya ne.
Wanda ma bai gade shi ba yanzu yana yin shi. Domin harka ce ta neman kuɗi. A dambe yanzu ana ba da gida, a dambe ana ba da mota, a dambe ana bugewa a ce ungo dubu zuwa dubu. To saboda haka tunda ya koma sana'a, ai kaga duk abin da za ka yi kyautata ma yaranka ya kamata ka yi musu.
Gaskiya ne.
Bare mu dama Kudawa mun gaji cewa duk abin da za mu yi, na farko dai za mu kyautata ma 'yan wasanmu, ko da ciwo ko ba ciwo. Sannan za mu nemo musu tambaya, sannan za mu jawo su a jiki domin mu ji matsalarsu. Sai da matsalar sai mun jawo su jiki muke sanin menene ya dame su. Wanda za mu iya magani, mu yi magani. Wanda ba mu iya magani, muna da uwar ƙungiya ta ƙasa wanda dandalinta yana can Abuja.
Gaskiya ne.
Akwai masu madafan iko. Kamar shi yanzu idan yana da wani matsala da na kasa, to nan take zan ɗauki waya in buga ma shugaba.
Shugaba zai tabling ɗin wannan issue, nan take za a yi magani. A aiko min da kuɗin magani. Me kuɗin magani? Ai rayuwa yanzu sai da kuɗi.
Eh, tabbas.
To kuma magana ce ta kuɗi. To sai dai kullum ka san ɗan adam, magana kuɗi ba ka iya bashi abin da zai biya buƙatar shi 100%.
Wannan gaskiya ne.
Sai dai ka yi mashi daidai gwargwado. To shi kuma in ya nuna godiya, kamar yadda Ubangiji ya ce in ya baka kyauta kai godiya, Allah zai ƙara ma. To shi ma yanzu idan muka yi mai kyauta ya yaba ya nuna shi ɗa ne, to insha Allah kuma za mu ƙara mai.
To alhamdulillah. To Alhaji, shi wane kira za ka ga ita wannan ƙungiya taka wannan ta nan Katsina?
To ina son mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Menene tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Ai kaga yanzu ina magana da Autan Kuda, ina magana da Biyu. Sai ya zo ya tsaya. Saboda na riga na mai da shi ɗa. Sai na ce ya matso ya ji ma abin da muke cewa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Inda da ne cewa zan ya ba da waje. Saboda kada in ɗauki asiri na in tona.
Tabbas.
To amma yanzu su kansu su ko sako ne na ba da za su kai. Kuma a nan Katsina akwai ƙungiya da na buɗe ta WhatsApp.
Gaskiya ne. Haka ake so.
Zallan Kudawan Katsina.
Gaskiya ne.
To duka ɗan kudu ko waye shi yana da number shi yana ciki. Ko sako ne tashi ba da, ta haka nake jefa saƙon yadda zai bi kowa.
Gaskiya ne.
In dai kana Najeriya ko wajen Najeriya, in dai kana WhatsApp kana da wannan abu, to zaka gani.
To Alhaji, iya Kudawa 'yan damba koko hada supporters?
Akwai na supporters, akwai na 'yan dambe.
Wannan na 'yan damba ne domin haɗa kai kenan.
Akwai na 'yan dambe, akwai na supporters.
To alhamdulillah.
Inda muke sharing biyu ɗinmu. In wani abu ya gagare ni, domin ni ban iya gudanar da komai ni kaɗai sai da shawara. To wannan shawara kuwa, ka san an ce mai aiki da shawara aikin shi bai ɓaci.
Gaskiya ne.
Duk yadda na kai na iya shugabanci da wani abu, sai mutane sun taimake ni da shawara.
Tabbas, gaskiya ne.
Menene shawara?
Gaskiya ne.
Wanda duk bai shawara to aikin shi zai ɓaci. Amma duk mai shawara aikin shi bai lalacewa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To Alhaji, duk da haka dai ita wannan ƙungiya ta dambe wadda ke dambe yanzu a nan wurin, wani kira za ka ƙara yi kuma da jan hankali a kanta?
Kiran da zan yi shine ina fata ko ina nema daga 'yan dambe zuwa supporters, don Allah don Annabi su ba mu goyon baya.
Gaskiya ne.
Domin duk abin da aka ce an haɗa kai, to za a cimma gashi.
Tabbas.
Menene gashi? Kun ga yanzu ya kamata mu ɗauki darasi daga uwar ƙungiya ta ƙasa gabaki ɗaya. Duk abin da Alhaji Tanko ya faɗi to ta ƙare. Ba mai Musa mashi, ba wani abu.
Gaskiya ne.
To the same thing nan Katsina, idan muka haɗa kanmu daga 'yan damben har zuwa supporters, mai kwandala, mai sisi, mai wani abu, duk abin da zaka iya yana da amfani gare mu.
Gaskiya ne.
Ba lallai sai ka ba da kuɗi ba.
Tabbas.
Ka tashi ma ka tsare mana haƙƙin ɗan dambe ma ka biya mu.
Gaskiya ne.
Ka tashi ɗan damben ka yi ba daidai ba, a kira shi a ce mai wani baka yi ba daidai ba, domin ɗa na kowa ne, to wannan ma ya isa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina kira da supporters ɗinmu, don Allah don Annabi, duk ɗan damben mu da ya yi wasa, mai taro sisi ya taimaka mashi da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko an kashe shi ko ya kashe.
Gaskiya ne.
Don Allah don Annabi su taimaka musu. Don yau da gobe sai Allah. Sun dogara da wannan wasan kuma tunda suna sa mu nishaɗi, to kada ka ji dan ɗan damben mu yayi ba daidai ba a ce a yi mai kaza, ko ka ɗauki taro sisin nan ka ɓoye, to ba zai ma komi ba.
Gaskiya ne.
An ce da kaɗan giwa ta tashi. In zan ba da ₦5, wannan ya ba da ₦5, wannan ya ba da ₦5, aƙalla ba ƙasar ba sai ka ga dubanni sun taru. To wannan dubannin in ka ba ɗan dambe, in dai ya san abin da yake yi, da shi zai je ya nemi tambaya, da shi zai gyara kanshi, da shi zai je ya kai ma iyayen shi.
Gaskiya ne.
Tunda wannan sana'a ce.
Tabbas. Gaskiya ne. To a ƙarshe Alhaji, shi yanzu wane fata za ka yi da shi mutanen da ya baro can wurin nashi na Gurmaɗa?
Ai amana tana nan. Mu Kudawa mun ɗauki wannan abun wasa.
Gaskiya ne.
Ba wai yaƙi ba ne, ba gaba ba ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan ka tuna a jiya an yi dambe da tsohon Bahagon Mai Bulala da Shagon Yalo ɗansu.
Eh. Da Shagon Yalo ɗan Suru.
Kaga ko aminai ne, tare ne.
Eh, tabbas.
Kuma ko da aka gama damben namu yayi kisa, kama shi ma ya ɗaga. Saboda sun ɗauka wasa ne.
Eh, gaskiya ne.
Mu wasa muke yi, ba yaƙi ba, ba gaba ba.
Gaskiya ne.
Wannan wasa ne, saboda in baka tada ɗan uwanka ba, gobe da wa za ka yi?
Eh, gaskiya.
Yawwa.
Alhaji, da ƙarshe muna so mu ji daga bakin shi ma kamar yadda ka yi bayani.
To, gashi nan. Ina son ya gaya muku.
Yi magana kai.
Eh.
Eh,
To gashi dai yanzu ya ce yana jin kunya, shi ba zai magana ba. Amma
A ka fidda kunya.
eh,
To albarkacin
amma kuna
Ka fidda kunya, ka tofa
bakin
dama shi
albarkacin bakin ka.
Dan amma aure zaka
yaro ne mai kawaici.
eh, gaskiya ne.
ce kana jin kunya.
Yaro ne mai kawaici, bai cika magana ba.
Tabbas.
Amma idan wata tambaya ce kuke so ku yi game da shi, gani nan zan ansa muku.
Eh. To,
Kowace iri ce.
Shaƙe, wane fata za ka yi ma masoyanka na Gurmaɗa wa'anda inda ka taso ka baro ka koma kudu yanzu?
To kullum ina gaya mashi cewa shi masoyi in dai na Allah ne na annabi, to bai taɓa gushewa. Domin Bahaushe ya ce wanda ya ce yana son ka, ko ya dawo ya ce bai son ka, ran shi ne ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Wanda ko tun farko ya ce bai son ka, ko ya dawo ya ce yana son ka, ƙarya yake.
Tabbas.
To saboda haka ai masoya in dai suna son shi, da kurmaɗan da kuɗin da arewan, ai duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Abin da ya yi damban ya burge su, in dai sun san abin da suke yi, kwandala sisi su bashi.
Eh, tabbas.
Kamar ni in ka lura da ni a gidan dambe ba ni da bare, wanda duk ya ce yana yi da ni zan yi da shi. Sai dai so so ne, son kai yafi.
Gaskiya ne.
In zan ba da ₦5 can, to can 15 fa zan ba da, saboda gidana gidana ne.
Tabbas, gaskiya ne. To shikenan Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
So a ƙarshe ina kira ga su kudawa ga baki ɗaya cewa wannan yaron Allah ya kai mu ranar Asabar zai bar garin nan ya taho Abuja, domin zai zo wajen ƙungiyar ƙasa ga baki ɗaya.
Baki ɗaya.
Akwai alƙawla wanda ban samu hali na faɗi ba a gaban jama'a saboda babu lokaci ana wannan competition.
Eh, gaskiya ne.
Sai dai na tantance guda ɗaya misali. Na san cewa Alhaji Aminu Mai Unguwa ya bashi ₦50,000.
Eh, gaskiya ne.
Darakta na ƙasa ga baki ɗaya, ciyaman namu Alhaji Tanko, shi ma ya ba da 50,000. Babba ɗan Kyari ya bashi 30,000 da sauransu da sauransu, ba zan iya tunawa ba. To saboda haka zai je ya kai musu amana, su ɗaga shi gaban jama'a, ya anso alƙawarin da suka yi mashi, ya juya ya tafi gida, ya je ya kai ma iyayen shi su san cewa ba zaman banza yake ba, ba kuma iskanci yake yi.
Gaskiya ne. Tabbas. To shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.